Abu na biyu shine ka yi magana kai Sheikh Yahaya Jingir dangane da ministan ilimi cewa wai ɗan Shi'a ne, in zai ba da aiki a cikin ma'aikatan ilimi ko kuma karatu ko wani abu, sai ya ga mutum, sai ya mai da mutum Shi'a, sai ya sa sharaɗin mutum ya zama Shi'a. Don Allah, don Annabi, ni ba zan ce komai akan wannan ba, amma tunda mu'assasar mu tana kare haƙoƙin Shi'a ne a Najeriya, to ina so kurin maka wannan magana cewa wannan maganar da ka faɗa, na rantse da Ubangijin da ya halitta, mala'iku sun rubuta. Mala'iku sun rubuta wannan magana da ka faɗa. Kuma saufa tus'al an hadha alladhi qult, da sannu za a tambaye ka akan wannan abin da ka faɗa. Shin Minista Adamu Adamu da kuke ta wani kumaji kuna suka tun kafin a naɗa shi minista a karo na biyu kuke maganganu, musamman kai Sheikh Yahaya Jingir, za a sa ɗan Shi'a, za a menene gwamnati, wai ƙasan nan ta 'yan Izala ce ne ko kuma ta wane ne? Duk waɗanda suke cikin 'yan Najeriya a matsayin haifaffun ƙasa, an haife su suna iyaye da kakanni, su ba 'yan Najeriya ba ne? 'Yan Izala ne kurin 'yan Najeriya? Me yasa kuke nema ku mai da ƙasar nan ta zama ƙasa irin wacce kuke nema ku kawo rigingimu irin waɗanda ake yi a wasu ƙasashe, Pakistan ne, ina ne? Me yasa kuke so ku kawo mana matsaloli a cikin ƙasar nan Najeriya? Tsarin mulkin ƙasar nan, kun ko san meye a rubuce a cikin tsarin mulkin ƙasar nan? Duk wani ɗan ƙasar nan, ko baya bautan kowa ma, ba shi da ma aƙida, yana da ‘yanci a matsayinsa na ɗan ƙasa a bashi minista, ya tsaya a matsayin shugaban ƙasa, ya yi gwamna, yana da ‘yanci ya yi duk abin da yake so a ƙasar nan. Kuna gwada wannan labarin kuwa? Wai me ya makantar da ku ne kuke yin maganganu kurin ‘yan Izala su ne wanda suke za su iya cewa komai a ƙasar nan? Ƙasar nan taku ce ku kaɗai? Malam Adamu Adamu da kuke gani, shi wanda ya naɗa shi minista ɗin, shi Janar Buhari, ya san waye shi, ya san taimakon da ya yi wa Najeriya, ya san taimakon da yake wa ƙasar Najeriya shi Malam Adamu Adamu. Janar Buhari da ya ɗora shi akan minista ya san waye shi. Taimakon da Malam Adamu Adamu yake wa ƙasar Najeriya, duk cikin ku 'yan Izala ba wanda yake wannan taimakon. Kwanan nan an samu ɗan Izala da aka ɗora shi a matsayin minista, Pantami. Shi kansa Sheikh Pantami ya tabbatar wa kansa cewa irin gudunmawan da Malam Adamu Adamu ya ba a ƙasar Najeriya, ko rabin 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 ta bai bayar ba. Me yasa ba ku magana akan al'amura ne? Ku an ɗauki ɗan Izala ba Wahabiya ba Salafe, an ɗora shi akan minista. Kun cika duniya da biki da ɗaukan wani abubuwa, amma shi wannan bawan Allah, me yasa kuka ɗauki ƙahon su aka ɗora masa? Saboda kurin yana bin Shi'anci ko kuma ɗan Shi'a ne. Ga kiristoci ministoci baje-baje a cikin gwamnatin nan, ga ɗan Izala a cikin gwamnatin nan, a cikin gwamnati akwai 'yan ɗariƙa ga sunan, amma babu wanda kuka ɗauki ƙahon tsana kuka ɗora sai wani ɗan Shi'a ƙwaya ɗaya tal tilo, wanda yake ƙwaya ɗaya duk faɗin Najeriya, miliyoyin 'yan Shi'a, ƙwaya ɗaya wanda yake an ɗora shi akan minista, kuka tsangwame shi kuna ɗaukan wannan magana. To wannan magana da ka faɗa, mala'iku sun rubuta, kuma kai ma ka san sun rubuta, kuma Allah sai ya tambaye ka akai. In gaskiya ka faɗa, za ka gaya Ubangiji ranar kiyama. In ko ba gaskiya ka faɗa ba, to mu da mun so wannan magana da ka faɗa, don mun san ba gaskiya ka faɗa ba. Mun san yarfe ne kai masa, mun san ƙarya kai masa, mun san kayi masa ƙazafi ne. Mu'assasan mu ta so ta yi amfani da lauyoyi ta maka ka a kotu. Kai kana tsammanin ka shige doka ne? Mun so mu kai ka kotu, ka je ka ba da wannan bayanin na ƙaryan da kai wa Malam Adamu Adamu. To da yake shi bawan Allah ne, shi mutum ne wanda baya rama mugunta da mugunta. Shi da kansa ya ce da mu baya buƙatan mu bi kadin wannan magana. Duk abin da za a faɗa a kansa a yi ta faɗa. Shi ya san me yake tsakaninsu da Allah, ya san wace irin gudunmuwa yake ba wa ƙasar mu Najeriya. Ka dubi bawan Allah, shi ba irin ku ne a gabansa ba. Amma na rantse maka da ya ba mu dama Da ya yarda akan mu maka ka a kotu, wallahi da yanzu kana kotu. Da yanzu ka je ka yi bayanin nan a kotu, ka gaya wa kotu a wani lokaci kuma su wane ne Malam Adamu Adamu ya ce da su ga sharaɗin sai sun zama 'yan Shi'a tukun kafin ya ba su aiki ko kafin ya ba su makaranta, ko kuma a matsayinsa na ministan ilimi kafin ya yi musu wani abu sai sun zama 'yan Shi'a. A wani guri ya yi wannan? Sai ka baya ka gaya wa kotu a rubuta a bi kadin wannan abu. To amma ka yi sa'a cewa shi bai yarda da wannan bayanin ba, ya ce kada mu kai ka kotu. To amma ina jan kunnen da kai da irinku, ku dinga yin abin da a matsayinku na malamai, ku dinga yin abin da ya cancanta. An ce al'ulama warasatul anbiya. Wannan hadisin in hakikanin aiki za ku yi da shi, an ce malamai magadan annabawa. Dan Allah don annabi, kai a matsayinka na malamin izala, yanzu wannan bayanin da kai, yanzu wannan ya cancanta a kiranka magajin annabi? Annabawan haka suke, annabawa haka suke yarfe, suke ƙazafi akan kurin bambancin ra'ayi tsakaninsu da wani. Me yasa ba ku adalci ne? Allah ta'ala ga aya ƙururu yana gaya muku, wala yajrimannakum shana'ana qaumin ala alla ta'dilu i'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Allah ta'ala ya yi wannan magana saboda tsana da wani abu da kuke da shi na tsana a cikin zuciyanku, kada wannan ya sanya ku zan kun tsani wasu jama'a, kun kyari wasu jama'a, kun tsani 'yan Shi'a, kun kyare su. Kar yi wannan ya sanya ku ka kasance ba kwa yin adalci. Allah ya ce ku yi adalci, wannan ne mafi kusanci ga takawa. Yanzu Malam Sheikh Yahaya Jingir, wannan magana da ka faɗa akan ministan ilimi, kai kana ganin cewa abin da ka faɗa haƙiƙanin akwai takawa a cikin shi? Saboda ina kiranka da duk mutanen da kuke irin ku masu faɗan ƙarairayi, babu jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku dawo ku bi abin da yake na koyarwar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ku ne ba kuke cewa Ahlus sunna, ku kuke cewa ba izalatul bid'ati wa iqamatus sunna. Yanzu wannan abin da ka faɗa ba bid'a bace? Yanzu wannan kirkiran ƙarya wa bayan Allah ba bid'a bace? Saboda Allah. Saboda haka ya kamata mu yi wani abu wanda za mu kasance mun zauna lafiya da juna a cikin wannan babbar ƙasa ta mu Najeriya. Wallahi ba abin da ya fi mana alheri illa zaman lafiya a cikin ƙasar mu Najeriya. Duk waɗannan maganganun da kuke faɗa da duk waɗannan tashin zaunen da kuke yi, ku tada zaune tsaye da kuke yi, wallahi ba inda za ta kai mu. Har ku ɗauka cewa waɗannan abubuwan da kuke faɗa wani abu kuke nema na ladan Allah. Na rantsi da Ubangiji, waɗannan ƙarairayin da wannan ƙazafofin da kuke wa 'yan Shi'a da abubuwan da kuke ba, na rantsi da Allah ba za ku samu ladan komai a wajen Allah ba. Allah ta'ala yana nan ya sa mala'ikunsa ma suna rubuta muku laifi ne, kuma za ku tsururuci abubuwan da duk kuka kun shuka shi za ku je ku girba. Saboda haka kira na ga 'yan izala baki da kun gani dai ƙarya da wani abu na makirci da kuke wa 'yan Shi'a, gashi nan ya faru a Sokoto ne ko Zamfara ne, wani wanda ke ɗan izala shi akan mutu'a ma ba abin da bai soki mutu'a ba, har rubutu yayi akan auren mutu'a, auren mutu'a kaza, wane ne kaza, ya dinga sukan auren mutu'a, ba abin da bai wannan ɗan izala ne da ƙarerayi da rubuce-rubuce. Katsam sai ga malamin ya zo da gemunsa da komai a ɗakin amarya, matar aure, wai ya je zai cire mata aljanu, sai ga shi tsirara, duniya ta gan shi, ya je zai zina da matar aure. La ilaha illallah. Yanzu wannan mutanen wai su ne za su a ce za su shirya da al'umma a cikin Najeriya? To ni ba abin da nake kiran ku illa ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala. Duk abin da za ku faɗa ku dinga zama masu adalci. Kuma mu 'yan Shi'a da kuke gani, na rantse da Allah ba mu da wani shiri na yin wani abu na rigima da kowa a Najeriya. Mu muna da tunanin duk wani ɗan Najeriya, duk wani ɗan Najeriya yana da 'yanci, duk wani ɗan Najeriya constitution ɗin ƙasa ya ba shi dama ya bi abin da ya ga ya fahimta ya yi masa daidai. To kuma ya kamata ku ɗauki wannan.
Wato wani ƙazafi, wani ƙarya, wani maganganu, waɗansu maganganu waɗanda suke marasa tushe, ku sa su gefe. Ku ji tsoron Ubangiji subhanahu wataala. Duk ba wanda ba zai koma zuwa ga Allah ba, kuma Ubangijin nan shi kaɗai muke bautawa, kuma in mun koma zai mana hisabi. Saboda haka tun a nan muke ba ku shawara, ku zo ku kasance masu tallata aƙidojinku, amma bil hikma. Ku kasance masu tallata aƙidojinku ta hanyar da ta dace, ba wai sai kun soki waɗansu ba, ba sai kun zagi waɗansu ba. Kowa yana da ‘yanci a ƙasar nan Najeriya. Saboda haka Malam Yahaya Jingir, wannan kira ne gare ka da kuma 'yan Izala baki ɗaya da 'yan Salafiya baki ɗaya. Ya kamata mu zauna lafiya da juna, mu kasance masu bin al'amura yadda ya dace, babu tsangwamar juna. Amma in kun ki, wannan nasiha ce fa, mu 'yan Shi'a daban-daban muke, muna da cibiyoyi daban-daban, muna da tunani daban-daban. Idan misali akwai waɗansu daga cikin 'yan Shi'a waɗanda suke fito na fito da gwamnati, suke yin wasu abubuwa, wannan waɗansu ne waɗanda ra'ayinsu ne, su haka suke gani. Amma mu da muke muna al'amuranmu bisa yanda dokokin ƙasan ma suka ajiye, muke bin al'amura, to na rantsi da Ubangiji, mu ba abin da za mu yi in kuka ci gaba da wannan illa mu bi ta hanyar doka mu dawo da ku hanya. In dai ba ku ji tsoron Allah kun dawo kan hanya ba, to mu za mu bi ta hanyar doka ne mu kai ku kotu. Duk wanda yake ya sake wa wani ɗan Shi'a wasu abubuwa, duk wani a cikin 'yan Izala, don ku da kuka tsangwame mu, duk wanda ya tsangwami ɗan Shi'a, to fa doka tana nan kuma tana aiki akan kowa. Najeriya ta kowa ce. Wannan nasiha ce ga dukkan wanda yake son ya ji nasiha. Lita'iyaha udhunun wa'iya. Wannan shine abin da nake son bayyana mana. Allah subhanahu wataala ya tabbatar mana da alkhairinsa, ya ba mu cikakken zaman lafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya, bi haqqi Muhammadin wa ali Muhammad.